Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci, me ya ja haka ne?
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa da juna a cikin wannan shiri mai albarka na Ƙaddara ko Ganganci. Shirin da bisa al'ada ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan gaba, inda muke tattaunawa da bazawari ko bazawara domin jin irin ƙaddarar su da kuma irin abubuwan da yasa suka baro gidajen mazajensu, mu ji ganganci ne ko kuma ita kanta ƙaddara. Asma'u Sadiq sunana, kuma kamar yadda aka sani, idan masu sauraro suna biye da mu, har yau muna cikin labarin ita kanta wato 'yar Hajiya, wanda muka ji labarinta na farko, muka ji na biyu, muka ji na uku, yau kuma za mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. A 'yar Hajiya, a madadin masu sauraron wannan shiri mai albarka, mu ne miki lale marhaban da ƙara samun damar zuwa.
Tam, jama'a assalamu alaikum.
To kamar yadda aka sani masu sauraron mu, wannan shiri muna yi ne ba don wata manufa ba sai don ganin abubuwan da suke marasa kyau ya zamana a cikin zamantakewar auratayyar mu an gyara su, waɗanda suke kuma nagari a ciki in Allah ya nufa sai mu tsinta mu ci gaba da wato jalaftawa, ko kuma in ce mu ci gaba da irin halayya mai kyau.
Babansu shi ɗan malam.
Baban Baban malam, ƙwarai da gaske.
Wanda ya rasu.
To tana faɗar haka kawai dariyar da nema har ta fito har ta ji. Dan ba su tunanin ma na ji me suke faɗa ba. Kai ka ƙara faɗa, kaga yan nan ba da kai ma da baban mu take kama.
Wato tsatso dai ya bayyana.
Eh, ya bayyana. Tam, shikenan ina jin su da aka haka, to yanzu za a bada ya a tafi ne kaza da sauransu, sai na ƙi. Kawai dai sai na sa ƙafa, ni dai ba na riga na haihu ba. Sai na fita, sai na bar wannan gida. Sai na koma can bayan gidan, wani gida shi ma daban. Shi ma Ba gidan kowa ba ne ma.
Gidan su waye? Kamawa kika yi?
Ba kamawa ne ba.
To ya aka kika samu?
Kawai dai sun taɓa haɗuwa da matar da Hajiya. To sun zo, ta zo za ta yi irin siyayya a ƙofar gidan mutum da cikin kasuwa ne. To da za ta sayayya sai take ce mata daga ina kike, waye waye, da kin san tsofaffi akwai zumunci. To ni dai daga nan suka haɗa har na bi ta na ga gidan matar. To don haka da wannan abu ya faru da ni sai na tuna da wannan gida shi ma.
Sai kika je.
Sai na je na raɓa. Shi ma nan suka ban ina kwanciya nan a rumfarsu ta tsakar gida.
Baki samu 'yancin ɗaki ba.
Da Eh, ban samu ba. Daga baya dai kin san yanayin, sai ya zo ya tada hankali. Sai ya ce nan gidan ma sai na bari. Ɗaya ɓangaren suka ce sai na bar gida. Aka kan na je in dawo an tara min kayana a guri guda. Sai nan ɓangaren, tunda daman kishiya ne da abokiyar zamanta su biyu ne, ta ce a'a, suka ce su ma basu san yadda nasu za su kasance ba, ba zan bar gida ba.
Ba za a yi haka ba.
To yanzu maganar da nake miki ma, Al'amin yana gurin wannan baiwa Allah.
Eh, ita mata.
Eh, yanzu haka ita ce cinsa, ita ce shansa, komai nashi ita ce.
Na'am.
Yanzu haka wannan baiwa Allah. To daga nan dai sai ya je wannan gida. Sai ya je ya same ni, au na rage miki magana, sai aka ce in kai shi kotu saboda abin shayarwa. Muka je maganar kotu, nan ma an fara yi, magana ta zo ta lalace. Ya zo har yana proud yana cewa gashi nan daman ai ban isa ba, ya za an kai shi kotu, daman in na kai dole abin ya rushe. To duk dai ban san nufin sa ne, tunda na samu nan ban damu ba. Shi ma nan kotun akwai, ba zan manta ba, wani rijistara, shi zai ban kuɗin abin da zan ci da kuɗin da zan yi transport. Shi ma yanzu haka yana nan bawan Allah. To ni dai abu ya min yawa sai na zo na haƙura da nan, sai wani kamar wa ne a gurina a gidan ya haɗa ni da wani human right ne shi ma. Muka je shi ma kamar an fara an kawo abinci sau ɗaya. To daga baya shi ma ina zuwa sai suka ce in je in samu su kawai wanda zai dinga ya sa shi ya dinga bada abinci, ya dinga bani abinci.
Kamar sun zara hannunsu
Sun zara hannunsu. Shi ma sai daga baya nake jin cewa ya ce ai gashi nan shi kawai ya riga ya san abin da ya don haka da sa hannunsa tun da har ya faɗa.
Eh, shi sa suka da sa hannunsa dai a zara hannun To daga nan sai me kuma?
Daga nan kuma bayan an yi haka dai abubuwa suka zo suka lalace. Da ƙarshe bina dai da yake kawai yake cewa zai mun wannan yankan rago, ni dai yanzu akan wannan gaba ake.
Eh, yanzu dai
Da kuma ƙanina da yake zuwa yake ganin yaran, na hana shi ma ya ƙi ji. Shi ma ya ce ga 'yan ƙwallo na unguwarsu za su iya haɗuwa su mun duka duk sanda na ce zan je in ce zan ga wa'annan yara na. Sai ni kuma na ce daman ni ba zuwa zan yi ba. Haka ita ma babata ta je gidan yayanta nan bayan gidansu. Ya je janyo ta fa ya kawo ta gidan. Wai kuma suke ita ma suke gaggaya mata magana. Za su yi kaza kaza, zagi dai a shari'a sosai. Ta zo take gaya min yanda aka yi, na ce duk ku kuka je.
To yanzu akan wannan gaba ake nema na yake kawai, sai wai shi sai ya min yankan rago.
Yanzu shine Eh, shine ƙarshen Yanzu a haka ake ke ba aure Yanzu dai tsilla tsilla ce, ki je nan ki je nan.
Duk inda na je kuma, eh. Shine ƙarshen wannan labari. Kuma duk inda na je sai ya bibiye ni. Eh.
Saboda shi ɗin.
Eh, ni ya ƙi rabuwa da ni, yana neman rayuwata.
Ke yanzu burin ki a taya ki da addu'a.
Yawwa, a taya ni da addu'a, a shiga al'amari na. Kawai ni buri na kenan.
To, masu sauraron mu, an ci dama sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Wannan shine ƙarshen labarin ita kanta 'yar Hajiya, inda muka ji irin jarabta ko kuma mu ce kaddara ko ganganci dai, kamar yadda ku ne kuke da alƙalanci kuke faɗar ra'ayi da waye. Da fatan 'yar Hajiya Allah ya mai da ke gida lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum, nagode.
Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya kuma muke tare da ku, zan bar ku hannun abokanan aiki domin ci gaba da tattaunawa da ɗaukar saƙonninku, musamman ma saƙonnin Facebook da kuma bugo waya, domin mu ji irin menene mafita kuma wace irin gudunmawa za ku bata. Ga dai labari ya zo ƙarshe. Ni ma anan nake shirin tafiya, bari in je in ci gaba da aikace-aikace. Nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM muryar zamani. Gare ku abokanan aiki.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci, me ya ja hakan?